Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkan da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Yanayin Rayuwa, mallakar Mamin Yusuf Dabo. Tana juyawa a hankali, lokaci ɗaya ya saki wayar a hannunsa ta tarwatse a ƙasa. Ke ke Rukayya, mene haka? Ya faɗa a rarrabe. Muryarsa na fitar da wani sauti na daban. Rukayya dariya ce ganin ta fara samo kansa, ta ci gaba da wasa da hannunta a jikinsa har sannan bata daina kukan shagwaɓa ba. Ruki, ki bari, bana so, ya sake faɗa murya shaƙi. To ka daina fushin. Na ji, na daina. Saki ni nima. A'a, amma dai ai ka san na yi kewarka ko? Ka azabtar da zuciyata har ma da gangar jikina da ta saba da rayuwa da kai tsawon shekaru 10. Ba mu taɓa raba wajen kwanciya ba sai yanzu rana tsaka ka zo min da wani salon raba wani kwanciya. Haba Abba, na yi missing da yawa fa. Na ji, ni dai sake ni na zauna. To kaman alkawari ba za mu sake raba wajen kwanciya ba ko da na ɓata maka. Na yi, ya faɗa da sauri jin tana sake canza wani salon na daban. Bata sake san ba sai ma ci gaba da ta da sarrafa hannunta a jikinsa. Tsawon lokaci har ya kasa jurewa ya birkito ta ya dawo da ita gabansa. Ya haɗe bakinsu waje ɗaya da zafi-zafi ya fara sarrafa ta tun suna tsaye har suka kai ga faɗawa saman gado, da kansa ya raba ta da kayan jikinta. Sun lula duniyar ma'aurata. Ƙarar babbar wayarsa ya dawo da su cikin hayyacinsu. Ko da jin kalar ringing ɗin ya san Ni'ima ce. Gabansa ne ya yi wata irin faɗuwa tunawa da yi ɗazu fa da ita yake waya sanda Ruki ta shigo ɗaki. Ƙoƙarin janye jikinsa daga nata, ta riƙe shi ƙam ta hana sa motsawa, yana ji har wayar ta ƙaraci kukanta ta gama. Bayan mintuna wayar ta kuma ɗaukar ƙara, cikin kunnenta ya raɗa mata. Ruki, kira na ake a waya fa. Yanzu lokaci na ne ba na wata ba Abba. In ka fita gobe kwayi wayar. Rukayya ta faɗa tana goga hancinta saman nasa. Wa ya gaya miki mace ce? Alamu da yawa sun tabbatar da haka. Wayarka ba haka bace ringing ɗinta. Ni kaɗai ce in na kira ka waƙa ke tashi. Yanzu kuma waƙa na ji, kaga ai alamu sun nuna na samu madadi. Lamo ya a jikinta ya kasa cewa komai, kamar ya sanar mata ya kai kuɗin aure, sai kuma kawai ya tuna yadda suka yi da Ni'ima na kar ya faɗa mata sai biki ya rage sati ɗaya. Har Rukayya ta yi barci shi bai yi ba, yana tunani a hankali ya zare jikinsa daga nata, ya lallaɓa ya sauko ya fito ya shiga bayi ya tsarkake jikinsa, sannan ya fito ya sauya sa kaya ya kwashi ƙaramar wayarsa da ta tarwatse a ƙasa. Ya haɗa shi ya kunna ya fice daga gidan. Tun a soro ya fara kiran Ni'ima bata ɗaga ba, sai da ya yi mata kira ya fi biyar kana ta ɗaga tana wani cika tana batsewa. Tawan yanzu na farka daga barci na ga kiranki. A'a, kar ka min ƙarya Mukutar, na riga da na ji komai har wayarka ta mutu ina jiyo nishinku da maganganunku. Na gode, yau ka nuna min iyakata. Tana gama faɗar haka ta kashe wayarta. Gaba ɗaya ya rinƙa kira wayar a kashe. Gaba ɗaya hankalinsa ya tashi. Ji yake kamar ya tafi gidansu, amma ya san taurin ran Ni'ima, ko ya je ma ba fitowa za ta yi ba. Ya kalli agogo ya ga ƙarfe 10 saura kwata. Ya koma gida ya rufe, ya leƙa ɗakin yara ya musu addu'a ya wuce ɗaki ya tarar har sannan Rukayya barci take. Rukayya kaf kaf ta rinƙa yi da Abban Zee da gujewa abin da zai fusata shi ya yi fushi. Suka ci gaba da rayuwa mai daɗi da kwanciyar hankali. Abban Zee ba baya ba wajen kyautata wa iyalansa, matsalarsa kawai fushi. Ita ma Rukayya sai ta ci gaba da kiyayewa. Tsawon lokaci suna cikin kwanciyar hankali. Yau tun da ya dawo daga kasuwa shi kaɗai yake kumburi yana wani cin magani. Tun da Rukayya ta ga haka sai ta ja baya bata cika shige masa ba. Washe gari kafin ta tashi daga barci, kasancewar Asabar ce, bata tashi da wuri ba. Ta tashi ta ga har ya fice, ta duba inda yake ajiye mata kuɗi irin yayi fitar safiya, ta ga ba komai. Ta haɗa musu shayi suka sha da yara, ta raka su tafis ta dawo. Ta gyara gidan, ta yi zaton zai dawo da rana, ta ji shiru bata kira sa, kasancewar tana da komai a gidan. Kayan miya ne kawai take siya, tana da 500 ta siyo salad, tumatir da kokomba. Da daddare ta yi musu shinkafa da wake. Gab da magariba yara sun dawo daga makaranta, tana musu wanka sai ga Hajiya mahaifiyar Abban Zee. Da fara'a Rukayya ta karɓi kayan hannunta tana mata sannu da zuwa. Hajiya, yanzu kike tafi amma baki taho da wuri ba, sannu da zuwa. Yauwa, Hajiya ta faɗa tana A ɗaya daga cikin kujerun falon. Zainab, sa kayan ki je ki siyo wa Hajiya ruwa mai sanyi a gidan Maman Nawal. A'a Zainabu, shirya a hankali, sai na yi sallah zan sha ruwa. Hajiya, ina wuni? Rukayya da ke tsugunne gaban Hajiyar ta faɗa cikin ladabi. Lafiya ƙalau ɗiyar kirki, ya kike, ya yaran, ya muka je da abinda mai gidanki ya jajibo? Rukayya da bata gano komai ba ta ce, alhamdulillah Hajiya, ya su Fatima da Khadija, fatan duk suna lafiya? Suna nan ƙalau, su ma suna nan tafe ai. Allah ya kawo su lafiya, Rukayya ta faɗa tana miƙewa ta zuba wa Hajiya ruwa a buta ta kai mata ban ɗaki. Ganin ana kiran sallar magariba, bayan Hajiya da Rukayya da yara sun yi sallar magariba, Rukayya ta zubo mata abinci ta kawo mata daidai sannan Abban zai ya dawo daga kasuwa. Sai da gabansa ya faɗi sanda yara suka faɗa masa ai Hajiya ta zo. Sam bai zaci zuwanta a yau ba, ganin jiya suka yi waya da ita take ce masa tana tafe, bai yi zaton yau za ta zo ba. Ɗakin yaran ya shiga suka gaisa da Hajiya da ta gyara zama za ta ci abinci. Oni Hadiza, mai zan gani, na baro mai da yaji a gida na zo binni nan ma na gamo da ita. Yanzu kai Muktar dan Allah baka ji kunya ba, kana shirin ƙara aure yau saura sati 2 amma har yanzu gidanka bai fi ƙarfin mai da yaji ba. Gaban Rukayya ne yayi wata irin bugawa jin abin da Hajiya ta ce, ta ɗago tana kallon Abban Zee da shi ma ita yake kallo. Ta yi ƙasa da kanta ta share hawayen da ya zubo mata a hankali ta ce, Hajiya, ai mai da yaji a bar marmari ce a gidan nan, ba mu saba ci ba, shi yasa yau na yi marmari na ce bari na yi mana. Ban san kina hanya ba, da miya zan miki har da nama, amma zan yi miki gobe. Allah sarki Rukayya, mace ta gari, ai wallahi mun tari idan kai wannan auren ka yi wa Rukayya wulaƙanci ban yafe maka ba. Sosa kai Abban Zee yayi yana kallon Hajiya ya ce, Hajiya, ita fa Rukayya bata san da auren nan ba, ban gaya mata ba, da na bari sai ya rage saura sati sai na sanar mata. Tafa hannu Hajiya ta fara tana salati ta bi Rukayya da kallo wacce ta kasa tsaida hawayen idanunta suka fara zubowa shar-shar a fuskarta. Ɓangaren Rauda kuwa, sanye ta fito daga ɗakinta cikin doguwar rigar shadda ta sha beadwork, ga san ta ko'ina na jikin shaddar sai walwali take, ga wani sassanyen ƙamshi na musamman da ke tashi daga cikin Rauda. Agogon hannunta take ɗaurawa a tsintsiyar hannunta, shi yasa bata lura da suwa ke babban falon ba har sai da ta ji muryar Junaid. Kana ta ɗago kanta tana zare idanu ta kama baki. Oni Saudatu, wai yaron nan ina zaka kai tsayi ne? Ni kam duk tsayi na yaron nan ka zo ka fi ni. Ci gaba ta yi da kallonsa tana jinjina kai, can kuma ta kalli mama. Wai mamanmu, baki ga wannan uwar sumar da yaron nan ya tara ba? Na gani Saudatu, yanzu na gama cewa yayanku ya raka sa shagon aski a kwashe sumar nan. Mamanmu, dan Allah ki haƙuri, wallahi na kashe wa sumar nan kuɗi ban san adadinsa ba. Yanzu kuma ki ce na aske ta, ina ma na sani na ɓoye ta a cikin hula. Rauda dariya take wa Junaid sosai ganin yadda ya yi wani kalar tausayi a fuska. Ta gyara zaman babban mayafinta a kanta ta kalli mama kana ta ce, Mama, zan shigo da Aliyu ciki yanzu, ya mun waya yana kwamfam. Tarin da ya sarƙaƙe wa yaya Ammar ya sa gaba ɗaya hankalin mama yayi kan Ammar ɗin da ya ƙware da abinci da yake ci. Subhanallah yaya Ammar, sannu, ruwa, Rauda ta faɗa tana miƙo masa goran ruwa. Bai karɓa ba sai ma miƙewa da ya shige bathroom ɗin da ke nan cikin falon. Kamar wasa ya fara kwara amai. Mama ta ce wa Rauda ta shiga da Aliyu ɗaya falon. Ta bi bayan Ammar da ta jiyo ƙaƙarin amansa ta cikin ban ɗakin. Mama sai sannu take aika wa Ammar da ke amai sosai, Junaid na riƙe da shi. Mama, nake ga mu tafi asibiti. Aman nan yayi yawa fa. Ammar ya girgiza kai a wahala ya ce, a'a Junaid, mu koma gida kawai. Ƙirji na ciwo yake min. Hospital za mu tafi Ammar. Junaid, kama sa na sako hijabi ɗina. Rauda a jikin mota ta tare da Aliyu jingine ya zuba duka hannayensa cikin aljihun rigar shaddar da ke jikinsa. Gaba ɗaya idanunsa a kanta har ta ƙaraso kusa da shi. Barka da zuwa mai sanyi na. Murmushin gefen baki Aliyu yayi kana ya ce, yauwa barka dai zazzafa ta. Tare suka kwashe da dariya. Kana suka jera zuwa ciki. Nuna masa inda zai zauna ce bayan ya zauna kana ta zauna kan kujerar da ke kusa da wacce ya zauna. Laure ta kawo masa ruwa da lemu ta koma ciki. Suka ci gaba da hirarsu ta masoya. Aliyu maganar da ke cin zuciyarsa ya shirin fesarwa da Rauda, hakan ya sa ya gyara zama yana wasa da azurfar da ke hannunsa ya ɗago yana kallon Rauda akai-akai, sa'a ita ma shi take kallo. Suka jefi juna da murmushi a lokaci ɗaya kana ya ce, Rauda, sai kuma ya yi shiru. Ya ma rasa ta inda zai fara. Aliyu, ka kira sunana ka yi shiru, da alamu akwai magana a bakinka, ina jin ka. Ta faɗa haka tana gyara zama ta fuskance shi sosai. Rauda, yanzu a ce a rana ɗaya zan aure ku, Ke da wata, shin zaki amince min? Zaki zauna tare da ni da wata? A fusace Rauda ta miƙe tsaye tana huci kamar wacce ce tsairan gudu, can kuma ta koma ta zauna. Sai kawai jiya Aliyu ta fashe da kuka. Rauda kuka kuma daga wannan maganar? Dole ne kuka Aliyu, ka san yadda nake son ka kuwa? Ba zan jure ba, ba zan iya buɗe idanu na ganka da wata ba. Da na aure ka ni da wata, gwara na bar mata kai gaba ɗaya. Rauda ta faɗa tare da miƙewa za ta bar ɗakin. Hannu ya sa ya riƙo ta ta faɗo jikinsa. Wani irin zillo ta yi na ƙwatar kanta ta kasa saboda riƙon da ya mata ba na wasa ba ne. Jikinta ne ya fara wani irin rawa, jikinta jikin Aliyu sam bata saba ba, jikinta bai taɓa haɗuwa da jikin wani namijin ba in ba ya Ammar ba da take wa kallon babban yaya. Raudaci kina so zuciyata ta buga ko? Kin san yadda nake jin kukan nan naki kuwa? Ni fa tambaya ce kawai na yi dan na fahimci yadda ake kishi na. Ashe har haka ake so na da kishi na. Kukan ya isa daina, ni wasa kawai na yi miki. Aliyu saki ni, ba na son irin wannan wasan, kar ka sake min. Idan har ka kuma min irin wannan wasan to tabbas wata rana zuciyata za ta buga, ba zan sake ba ƙaunata, ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya. Wajen zamanta ta koma ta zauna har sannan tana goge hawaye. To ki murmushi mana please, ya faɗa murya sanyaye haɗi da ɗaga mata gira. Aliyu ba zan iya murmushi ba a wannan yanayi. Aliyu dan Allah in ka san kana da wata da kake so bayan ni ka faɗa min gaskiya. Zan iya auren waninka na zauna da wata, amma ba na jin zuciyata za ta iya jure kishi a kanka. Aliyu ina matuƙar ƙaunar ka, ƙaunar da ni kaina ban san adadin ta ba. A baya sanda na sake haɗuwa da kai a karo na biyu har da a ce na same ka ka auri wata, to da zan yi watsi da kai da duk wannan son da nake maka na auri waninka. Na roƙe ka Aliyu ka rufe idanunka daga kallon kowace mace. Ina kishinka, ina tsananin so da ƙaunarka har ma da matsanancin kishinka. Ta ƙarasa faɗa tana shishshekar kuka. Kukan yana taɓa min zuciya baby. Na gaya miki ki yi shiru, ni dai na riga da na faɗa miki wasa ne kuma ba zan sake miki irin wannan wasan ba. Kika ci gaba da min kukan nan komai zai iya faruwa, ba zan iya sarrafa zuciyata ba. In kina min kukan nan, Aliyu ya faɗa zuciyarsa tana masa wani irin zillo. Tsantsar tunanin yadda zai yi da mama kawai yake gaba ɗaya. Ya shiga damuwa kansa har sarawa yake. Daga ƙarshe sallama suka yi ya tafi, ita ma ta koma ciki. A nan Laure ke gaya mata an tafi da Ammar asibiti. Mama Rauda ta kira a waya ta gaya mata suna hospital ɗin da suke. Ko zama bata yi ba ta fito ta tarna Pep ta bi bayan su. Ammar kawai Rauda ta zuba wa idanu tana kallon sa ganin yadda ya rame lokaci ɗaya. Junaid daman yaya ba shi da lafiya ne? Rauda ta tambaya fuska cike da damuwa. Ni dai jiya na sauka a garin nan, shi ya je ya ɗauko ni a airport. Lafiya ƙalau muke da shi. Har yamma nan da muka fito bai ce mun ga inda ke masa ciwo ba. Ni na dai lura daman yana da damuwa tun jiya da na zo nake ganin ba shi da walwala. Da na tambaye sa sai ya ce normal yake. Na masa addu'a kawai, akwai abin da ke damunsa a zuci. Nai ya gaya mun menene abin yaƙi. Ammar ne ya buɗe idonsa da suka canza launi a wahalce ya ce mama ruwa. Ruwa kuma? Bari na kira nurse ana maka ƙarin ruwa. Anya kuwa a baka ruwa ka sha? Bari na tambaye ta. Mama ta juya ta fita. Junaid da aka kira a waya shi ma ya fita daga ɗakin yana amsa waya. Dauda ta zauna a farar kujerar da ke gaban gadon tana bin sa da kallo. Ya Ammar gaya min, ka gaya min menene matsalar ka da har aka ce jininka ya hau? Kawai da kai gefe yayi ba tare da ya ce mata komai ba. Yaya kar mu yi haka da kai. Ka sani tun yarinta ta mu saba haka ba. Ba ma ɓoye wa juna sirri. Sirrin ka nawa ne, haka ma nawa sirrin naka ne. Rauda ke ce damuwar, ya faɗa ba tare da ya juyo ya kalle ta ba. Kanta ta dafa saman gadon ta yi shiru ta kasa cewa komai na tsawon lokaci kafin ta ɗago ta yi magana. Idan na ce zan aure ka damuwar za ta tafi? Ban san har haka nake a cikin zuciyarka ba. Yaya mai yasa tun farko wai ka kasa faɗa min kana so na har Aliyu ya riga ka? Kalli yanzu shirin da kai ya ja mana matsala. Ni na haƙura da auren Aliyu, kai zan aura. Ba zan iya jure ganin ka cikin damuwa ba. Amma ɗagowa yana murmushi ya ce ba zan aure ki ba Rauda. Ina ta ƙoƙarin cire ki a zuciyata ne. Iyaye sun riga sun shiga maganar ku har an tsaida muku ranar. Yanzu ki zo ki ce kin fasa. Kina da wata hujja ne? Ko kawai dai son ki maida su Abba ƙananan mutane a zage su? Ki min addu'a kawai. Amma ya Ammar ai Dan Allah ki min shiru, ya faɗa a tsawace daidai sanda mama da Nurse suka shigo ɗakin. Gidan Ruƙayya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me nake ji kana faɗa haka? Muntari, yanzu neman auren naka har aka kai kuɗi aka saka rana, amma dan munafunci irin naku na maza ka kasa gaya wa matarka. Zo Ruƙayya, zo ki ji ki yi kuka ko za ki ji sanyi a ranki ko kaɗan. Muntari, abin da kai baka kyauta ba. Hajiya Ni'ima ce ta ce kar na gaya wa matata maganar auren nan, wai tana zargin ita ce ke hana sauran auren da na nema ban samu ba. Hajiya tafa hannu take tana salati. Muntari, a keken ɓeran da aka ɗora ka kenan kai kuma ka hau, ni yau na bani ni jikar Idi. A lallai zamani riga. Oni Hadiza, maza lamarin ku sai ku. Yanzu kai baka yarda da Ruƙayya ba, tsawon shekarun nan da kuka yi tare ka taɓa kama ta a gidan wani malami? Yaushe ma Ruƙayya da ta taso gidan mutunci za ta yi wannan abin? O jama'a, mu ji tsoron sharrin mata. Allah yana gani kuma shi zai saka miki Ruƙayya. Cuta kam an cuce ki, maza tawo gare ni Ruƙayya yarinyar kirki, Allah ya shiga lamarinki. Ruƙayya ta ƙaraso jikin Hajiya ta kwantar da kanta ta lumshe idanu. Tabbas yau ta tabbatar kuka ma rahama ne. Gaba ɗaya hawayen nata sun kafe, maƙogaranta yayi wani irin bushewa. Zainab, ruwa, ba ni ruwa na sha, Ruƙayya ta faɗa a hankali. Abban zai jiki na rawa ya sa hannu ya ɗauki ɗaya daga cikin ruwan sanyi da aka siyo wa Hajiya ya miƙa wa Ruƙayya. Ta kau da kai gefe ta ƙi karɓar ruwan daga hannunsa. Shikenan, shikenan Hajiya ta ja masa ya so a ci shi ya fara faɗa mata wannan maganar auren da ba za ta yi fushi haka ba. Kai Muntari, fita ka bamu waje. Simsim Muntari ya fice daga ɗakin yana waiwayen Ruƙayya. Shi kansa ya sani bai kyauta mata ba. Hajiya ce ta yi ta bata baki tana bata labarin kishiyoyinta da yadda suka yi zaman lafiya, dabarun yadda za ta zauna da kishiya sau biyu. Abban Zee yana shigowa ɗakin, Hajiya na korarsa, shi kuma zuciyarsa ta ƙi nutsuwa, yana son sanin halin da Ruƙayya ke ciki. Ruƙayya ganin zuciyarta ta yi sanyi ya sa ta tashi ta yi alwala ta yi sallar magariba da ba ta yi ba, ta haɗa da isha'i. Tana jin sanda Abban Zee ya dawo daga masallaci ta kalli Zainab da ke wasa ita da Aisha ta ce, Zainab, kai wa abban ku abinci, zan kwanta, kar wanda ya tashe ni, kaina na ciwo. Ta yi wa Hajiya sai da safe ta kwanta saman katifa ta bar wa Hajiya ita da yaran gada. Muntari gaba ɗaya ya kasa nutsuwa, ya miƙe sai zarya yake a ɗakin sa. Hakan nan yau ya ji bai kyauta wa Ruƙayya ba. Ya sani Ruƙayya na matuƙar haƙuri da shi, ya sani ba kowace mace bace za ta iya shanye fushinsa ba kamar Ruƙayya. Zai ce ta yi sallama ta nemi izinin ta shigo, ya ba ta izini, kana ta shigo ta ajiye masa flask flask na abincinsa. Ta juya za ta fita, ya riƙo hannunta ya zaunar da ita saman gadonsa. Ta miƙe da sauri tana kallon ƙofa. Abba, momi ta hana mu hawa gadon ka fa, bari na zauna a nan, ta faɗa tana zama kusan kafet. Bin yayi shi ma ya zauna kusa da ita. Ina momin taku kika kawo min abinci? Ita ta ce na kawo maka, wai kwanciya za ta kanta yana ciwo. Dafa kai Abban Zee ya runtse idanunsa da suka yi masa nauyi, kana ya ci. Jiki ki ce mata ta zo nan ta kwanta, hayaniyar ku ba za ta bar ta ta barci ba. Zai ta miƙe ta koma ɗakin su ta gaya wa momin su saƙon abban su. Zan je Zi, ke dai je ku yi wasan ku. Ruƙayya ta gyara kwanciya ta kwanta tana jin wayarta na ƙara, ko da bata ga ko mai kiran ba, dingin kaɗai ya tabbatar mata da waye. Da ta ga ya takura mata da kira sai ta kashe wayar gaba ɗaya, ta gyara kwanciyarta tana rufe idanunta ta fara addu'ar kwanciya barci. Ta ji shigowarsa ɗakin, ya kalli Hajiya da ta ɗan fara gyangyaɗi yana faɗin, har yanzu ba ku kwanta ba Hajiya? Ruƙayya zo mana, ya faɗa yana sosa kansa. Ta zo ta maka me munafiki, zaka fita ka bani waje ko sai na buga maka wannan maficin na hannuna. Timtim Muntari ya fice daga ɗakin ya koma ɗakinsa. Gaba ɗaya ya kasa cin abinci ya kuma kasa barci. Yana ganin kiran Ni'ima na ta shigowa amma ya ƙi ɗagawa, gaba ɗaya haushinta yake ji ma. Ganin ita ta bashi shawarar kar ya faɗa wa Ruƙayya, shi sai yanzu ma ya ga wautarsa da ya biye mata. Sai da ya ji gidan shiru da alamu duk sun yi barci, kana ya sake shiga ɗakin ya ga yara da Hajiya a kan gado sun saki net har sun yi barci. Ruƙayya ma barcin take saman katifa, ita ko net ɗin ma bata ɗaura ba. Allah ma ya sa sun kawo nefa, ba sauro sosai. Gaba ɗaya cicciɓe ta ya ɗakinsa da ita. Ruƙayya da ke barci a firgice ta farka jin an yi sama da ita. Ta fara ƙoƙarin barin jikinsa, ya haɗe ta da ƙirjinsa har suka ƙarasa ɗakinsa ya kwantar da ita saman gado. Ganin tana ƙoƙarin saukowa daga gadon ya sa ya sake maida ta ya kwantar, shi ma ya kwanta a jikinta ta yadda ba za ta iya motsawa ba. Ka ɗaga ni Muktar, baka da abin da zaka gaya min, cuta ce ka riga ka cutar da ni, ban da Hajiya na gidan nan wallahi yau da a gidanmu zan kwana. Ban taɓa zata.
Har wani zai gaya maka ina bin malamai ka yarda ba. Muntari wani iri Abban zai ji yau ga Rukayya na faɗar sunansa, abin da bai taɓa ji ba ko kafin su haihu. Habibi take kiransa, bayan da ta haifi Aisha ne ta daina kiransa da Habibi, ta koma ce masa Abban ji, ganin Zainab ɗin na kiransa da Habibi kamar yadda ta ji mamanta na faɗa. Ruki, ki yi haƙuri dan Allah, ni ma ban san mai yau ya hau kaina ba da na biye wa Ni'ima na yarda da maganarta. Na yarda da ke wallahi Habibti. Ruki rintse idanu ta kawai kuma sai ta fashe da kuka. Jawo ta yi ya kwantar da kanta saman ƙirjinsa da ke bugawa sosai. Ba zan hana ki kuka ba, yi kuka sosai Rukayya, shi yasa na ɗauko ki, ki yi kuka a kan ƙirjina. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Yanayin Rayuwa.
Ya taɓa ki ba za